Idan ka san kana bukatan ka samu falala da daraja da fifiko a kan sauran halittu, to ka saurari karatunmu na yau. Karatunmu na yau zai nuna maka hanyar da za ka bi ka samu daraja, ka samu fifiko, ka samu falala akan dukkan mutane. Ba wanda zai samu falalan da kake da shi a wajen Allah daga duniya har lahira sai wanda ya yi irin abin da ka yi. Idan kana buƙatar wannan, ka saurara ka ji karatunmu na yau. Karatunmu na yau, fadlul ilmi, taken shi kenan, falalan ilimi. Da ka ji an ce falalan ilimi, ka san abin ya shafe ka. Malama, kin san abin ya shafe ki. Kowa ya san abin ya shafi kowa da kowa, da maza da mata da yara, dukkanmu ba wanda ilimi bai shafe shi ba. Saboda ilimi shine gadon gidanmu, gidan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ina nufi. Annabi Adam, Allah ya fifita shi, ya ba shi daraja, ya ba shi fifiko akan mala'iku. Da me? Da ilimi. Ku je ku karanta Suratul Baqara da Allah yake cewa wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Wa 'allama, ilimi Allah ya bashi, Allah ya sanar da shi sunayen abubuwan da mala'iku ma ba su sani ba. Kuma sai Allah ya tambaye mala'iku akan cewa su faɗa masa, sun ce ba su sani ba. A lokacin sai Allah ya nuna musu wato Annabi Adam daraja da ilimi da fifikon da Allah ya ba Annabi Adam. Sai Allah ya ce, ya Adam, gaya musu. Da Annabi Adam ya faɗa musu sunayen abubuwa, abun ya ba mala'iku mamaki, ganin cewa shi halitta ne sabo wanda aka yi shi, amma ya aka yi ya san abin da ba su sani ba. Kun ga Allah ya nuna musu aya ana. To ya kai ɗan Adam, ko in ce jikan Adam, to ilimi shine asalin gidanku. Kada ka yadda ka raba wato hanya da ilimi, ya zamto duk inda kake kana hanyar neman ilimi. Saboda shi ilimi ba abu ne na wasa ba. Ana neman ilimi ne minal mahdi ilal Lahadi, tun daga majinyan goyo, tun sanda kana zanin goyo zuwa sanda za a kai ka makabarta, a kai ka cikin kabarinka, kada ka daina neman ilimi. Saboda ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci, ilimi abu ne mai daraja wanda ana so dukkan mutum ya mallake ta. Da zaran ka rasa ilimi, ka rasa falala, ka rasa ilimi, ka rasa daraja, ka rasa ilimi, za ka zamto asfala safilin, mafi kaskancin kaskantattu, ba wanda zai girmama ka duk duniyan nan. Don haka ‘yan uwa, mu nemi ilimi. Za mu karanto ayoyi da ke cikin Alƙur'ani, sannan mu karanta hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji falalan ilimi, ku ji falalan masu ilimi da daraja da Allah madaukakin sarki ya ba su. Sannan sai ka bari a barka a baya. Allah madaukakin sarki yana cewa, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wannan aya tana cikin Suratul Zumar. Allah ya ce ka ce da su, shin waɗanda suke da sani da waɗanda ba su da sani za su zama ɗaya? Mai ilimi da mara ilimi ɗaya suke? Wallahi ba ɗaya suke ba, la yastawi, ba za su taɓa zama daidai ba. Kaga tun daga nan an fara nuna maka bambancin mai ilimi da jahili. To kai ɗan uwa, tun da kaji an ce maka mai ilimi da jahili ba za su zama ɗaya ba, to me yasa zaka zanna da jahilci? Me yasa zaka zanna babu ilimi? Tashi, je ka nemi ilimi, kada kai wasa. Aya ta biyu, Allah madaukakin sarki yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajan waɗanda suka yi imani daga cikinku. Allah yana ba su ɗaukaka, Allah yana ba su fifiko, Allah yana ba su girma. Sai ce haka waɗanda aka ba su ilimi su kuma ana fifita su da darajoji. Ba daraja guda ba, an ce darajat. Kai musulmi ne, shi musulmi ne. Kai mumini ne, shi mumini. Amma idan ya fika ilimi, ya fika daraja hatta a wajen Allah. Saboda ilimi abu ne wanda wajibi akan bawa, musamman ilimin sanin Allah, sannan kuma ilimin sanin bautan Allah. Da ɗai kada ka bari a barka a baya. Ga hadisi nan za mu karanto daga Muawiya, Allah kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nufe shi da alheri, to Allah zai fahimtar da shi addini. Idan Allah ya nufe ka da alheri, sai ya fahimtar da kai addini, ka samu ilimi, ilimin sanin Allah, ilimin sanin yadda ake bautan Allah. Ka zamto ka iya karatun Qur'ani, ka iya karatun hadisi, karatun tauhidi, karatun fiqhu, duk wani karatun addini Allah ya fahimtar da kai, to alamun Allah yana son ka da alheri. Haka kuma saɓanin haka, idan kaga kai jahili ne fitik, ilimin addini babu, Qur'ani babu, hadisi babu, wani ma ilimin duniyar ma babu, haka ya zo yanda aka haife shi haka ya koma. Duk wannan ji da gani da zuciya na haddace abubuwa da Allah ya bashi, bai yi amfani da su a komai ba, ya karar da su a shirme, ya karar da su wajen sauraron wake-wake, ya karar da su wajen gulma, ya karar da su a banza, haka rayuwar shi ta zo haka ya kare. To wannan wace irin asara ce?
Bayan Allah yake ce mana inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Lalle ji da kake da shi, da gani da kake gani da shi, da zuciya da kake haddace abubuwa kake tunani da shi, duka Allah zai tambaye su wani aiki suka yi maka mai amfani. Kuma dukkan waɗannan gaɓoɓi guda uku da aka ambata, da su ake ilimi. Ka ji ana karanta maka ka saurara, ka gani ka iya karantawa, zuciya ta haddace. Amma sai ya zamto jinka na sauraron waƙa, kiɗe-kiɗe, ganinka na kallon fina-finai, kallon comedy, kallon content, abin da zai baka dariya, abin shirme, ba zai amfane ka ba. Zuciyarka munafurci, hassada, kiyayya duk ya cika a ciki, kuma a hakan kake son aljanna. Haba ɗan uwa, haba ɗan uwa, kama kanka adalci. Yanzu aljannan nan ko ubanka yake raba aljanna, ka yi tunanin zai baka aljanna? Ka zanna haka, ga ji ga gani, amma baka amfani da shi da komai ba. To wannan ita ce mummunar asara. Don haka duk wanda yake son ya samu ilimi, to ya kiyaye waɗannan gaɓoɓi: ji, gani, zuciya, ya kiyaye su da kyau, da su ake neman ilimi. Sannan ga hadisi na biyu daga Abi Darda, Allah kara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man salaka sabilan yabtaghi bihi ilman, duk wanda ya biɗe wata hanya, ma'ana ya tsaga wata hanya da kake bi kana neman ilimi ta hanyar nan, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, to Allah zai sauwake masa hanya zuwa aljanna sanadiyan hanyar ilimi, hanyar neman ilimin da ya kama, to Allah zai sauwake masa hanya zuwa aljanna. Ku ji ƴan uwa, wannan daraja in ba mai neman ilimi ba wa zai samu? Duk hanyar da ka nemi ilimi da ita, ko ta wayanka akwai online islamiyya, akwai application na Qur'an, akwai application, akwai karatuttukan malamai, audio, video, ko ta wannan idan ka kama hanyar neman ilimi, Allah zai sauwake maka hanya zuwa aljanna. Haka ka tashi ka je wajen malami, ka je makaranta, ko da a sati ka samu rana ko awa 1 ko minti 30 a maka karatu, to Allah zai sauwake maka hanya zuwa aljanna saboda wannan hanyar da ka kama. Ga daraja na biyu, wa innal mala'ika latada'u ajnihataha li talibil ilmi. Ku ji fa, lalle mala'iku suna sanya fiffikensu, fukafikensu, mala'iku suna sanya wa ɗalibin ilimi ridan bima yasa, saboda yadda da abin da yake aikatawa. Ya Allah, kun ji daraja. Mala'iku wanda aka halicce su da haske, mala'iku wanda ba sa saba wa umarnin Ubangiji, mala'iku tarkaka, ba sa ci, ba sa sha, ba su da uwa, ba su da uba, amma saboda kai ɗan adam kake neman ilimi, mala'iku suna shimfiɗa fiffikensu saboda kai. Yace wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitanu fil ma. Kuma lalle shi malami mai ilimi, dukkan abubuwa da suke sama, suke duniyan nan, duk suna nema masa gafara, hatta kifayen da ke cikin ruwa. Ku ji falalan nan, ana nema maka gafara saboda ka kama hanyar ilimi. Yace wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Manzo Allah ya ce falalan mai ilimi, falalan malami masani wanda ya san ilimin addinin musulunci ya fi daraja akan bawan Allah mai yawan bauta cikin jahilci. Duk yawan sallanka, duk yawan azuminka, nafila, duk aikin da zaka yi, ka yawaita su, amma baka da ilimi, kana yi su cikin jahilci, to malami ya fi ka falala. Wanda yake bautan Allah da ilimi yayi kaɗan, da wanda yana bautan Allah da yawa amma da jahilci, to shi wannan mai ilimi ya fi falala akan wannan mai yawan bauta ba tare da ilimi ba. Manzo Allah ya ce falalansu shine kamar falalan da wata yake da shi akan sauran taurari. Idan wata ta fito, taurari sun fito, ka zo ka duba, ka ga yadda wata take haskawa, taurarin nan sai dai ka ga hasken su dishi dishi. To haka jahili, duk yawan bautansa, idan malami yayi, to malami shine fitila, shine haske. Don haka ƴan uwa, mu nemi ilimi, saboda bautan Allah cikin jahilci barna ne. Fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Yace barna ne babba a samu malami wanda wato irin malami miyagun malamai wanda bai da kan gado, wannan barna ne a duniya, a samu malami wanda bai da standard akan addini. Yace wanda ya fi shi barna kuma Shine a samu jahili mai riko da addini. Ko kun san da cewa jahilai masu riko da addini sun fi wuyan sha'ani wajen magana, wajen tattaunawa? Yanzu jahili mai riko da addini gani yake shi ma ya zamto malami, gani yake shi ma ya zamto malami, sannan kuma zai iya challenging naka, zai ba mutane fatawa, saboda yana ga ya jima yana bautan Allah. To wannan barnan da zai kawo, kuma idan aka yi wani abu, ko da bai da ilimi fa, sai ya saba ki. Matsalan jahili kenan mai riko da addini. To don haka abin da ake buƙata da kai shine kada ka zamto jahili mai riko da addini 100%. Abin da ake so da kai, ka nemi ilimi da zaka san Allah, yanda ake bautan Allah, ka yi bautan Allah cikin ilimi, wannan shi yafi maka daraja. Kun ji dai falalan, wato falalan mai ilimi akan jahili mai riko da addini. Sai manzo Allah yake cewa innal ulama'a warathatul anbiya, kuma lalle tabbas malamai magadan annabawa ne. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathu al-ilma, faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir. Manzo Allah sai ya bayyana mana cewa malamai su ne magadan annabawa. Su ko annabawa ba su bar dinari ba, ba su bar dirhami ba, ba su bar kuɗi ba, ba su bar dukiya ba, ba su bar dollars ba, ba su bar naira ba, ba su bar saifa ba, ba su bar riyal ba, ba su bar duk wani kuɗin da ka sani. Annabawa ba dukiya suka bari ba. Da aka ce malamai magadan annabawa, ba ana nufin sun gaji dukiya ba ne. Ya ce a'a, su annabawa sun gadar wa malamai ilimi ne. Duk wanda kuma ya riƙe wannan abin da annabawa suka gadar masa, to ya riƙe babban kaso, ya samu babban rabo. ‘Yan uwa, ku ji wannan daraja, ku ji wannan falala, amma mutanenmu yau suna wasa. Me yasa ba za ku yi ilimi ba? Me yasa ba za ku nemi ilimi da za ku bauta wa Allah ba? Me yasa ba za ku nemi ilimi da za ku yaɗa wa al'umman musulmai su amfana ba? Ko kun san darajan ilimi da falalansa yana daga cikin abin da idan mutum ya mutu yana riskansa a kabari? Bari mu karanta hadisi ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Hadisi ne daga Abi Hurairah, Allah kara masa yadda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza mata al-insanu qata'a amaluhu illa min thalas. Idan mutum ya mutu, to an yanke aikinsa duka sai abu uku: illa min sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Sai dai idan ya zamto sadaka mai gudana, shine idan mutum ya mutu zai dinga samun sa har kabarinsa. Kamar mutum ya tona rijiya, borehole, ya dasa bishiya wanda take da amfani, mutum ya gina makaranta, mutum ya siya wata mota da ake amfani da ita ta harkar da'awa, ko wani abu ko littafi ka raba wa mutane kyauta. To wa'annan sadaqatun jariya ne, sadaka ne mai gudana. Duk sanda aka yi amfani da ita ko aka amfana da ita, kana da kasonka, kana da lada. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, manzo Allah ya ce ko kuma ilimi da ake amfanuwa da shi. Malami ne ya karanta da ɗalibai, to ɗaliban nan duk waɗanda suka karantar yana da kasonsa. Haka malami ne yayi bidiyo, yayi audio, yayi cassette, yayi karatu, aka yaɗa a internet, aka yaɗa a social media, aka yaɗa a dukkan platform, zai kasance sadakatun jariya a gare shi, yana da lada. Duk wanda ya ji wannan wa'azi ya amfana, duk wanda ya ji wannan wa'azi ta gyara shi ko ta shiryar da shi, to yana da rabonsa na ilimi ta musamman. Da fatan an gane. Sai ke cewa awwaladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa nagari, a samu ɗa nagari wanda yake mahaifinsa addu'a, yana daga cikin sadakatun jariya wanda yana riskan mutum a kabarinsa. Ɗa nagari, ɗa nagari. To ya za ka samu ɗa nagari in baka tarbiyyantar da shi da ilimi na addini ba, baka sanar da shi addini ba, baka sanar da shi Qur'ani ba, ya za ya zamto nagari? Kun ga dukkan waɗannan hadisai da muka karanta duk suna nuna mana falala, daraja na ilimi da ma'abota ilimi. Don haka abin da nake so da ku, ya ku ƴan uwa musulmai, ku dage, kada ku yi wasa da neman ilimi. Kowa ya ba da lokacinsa saboda kada yi wasa, ilimi abu ne mai amfani. Bari mu ɗan yi sharhan hadisai in kaɗan a taƙaice. Ya ce lil ilmi ash-shar'i manzilatun azimatun fid din. Ilimin shari'a, ilimin addinin musulunci kenan, tana da wato babban matsayi a addinin musulunci, tana da girma a addinin musulunci, sha'aninta ba kaɗan ba ne a addini. Yace hasallahu alaihi wa raqaba fihi, Allah madaukakin sarki ya kwaɗaitar da mutane a kansa, wa faddala ahlahu ala ghairihim, kuma ya fifita ma'abotanta akan wanda ba su ba. Duk wanda yana da ilimi ya fi wanda bai da ilimi, haka Allah ya yi. Wa ja'ala talabahu min afdalil qurbati wa min a'zami asbabi dukhulil janna, kuma sai Allah ya sanya neman ilimi wato yana Neman ilimi yana daga cikin abu mafi falala na samun kusanci zuwa gare shi, kuma yana daga cikin sababi mafi girma wanda zai kai ga mutum shiga aljanna. ‘Yan uwa, wallahi mu dage da neman ilimi. Yace lima fil ilmi wat ta'allumi min ma'rifati llahi wa ma'rifati awamirihi wa nawahihi wa qiyamid din. Saboda abin da yake cikin ilimi, abin da yake cikin ilimi na koyo da karantarwa da sanin Allah da sanin abin da Allah ya umarce ka da abin da Allah ya hane ka, in baka yi ilimi ba ina za ka sani? Sannan kuma sanin ilimi zai sa mutum ya tsayu da addini, ya yi riko, ya zamto duk abin da yana yin a bisa hujja. Saboda aka ce baya halatta wa mutum ya yi wani abu har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Kaga sai da ilimi. Sai ce fal ulama'u bi hadha hum warathatul anbiya, fal anbiya'u warathu lin nasi ilma shar'i, faman akhadha bihi fa huwa al warith lahu, wa idha arada Allahu bi 'abdin khairan yassarahu ta'allumi umuri dinihi. Ku ji wannan karatu. Yana cewa lalle su malamai a wannan mahanga su ne magadan annabawa. Su ko annabawa ba su bar dukiya ba. Su annabawa abin da suka bari shine ilimi na shari'a. Duk wanda ya yi riko da wannan gado da annabawa suka bar mana, to ya yi riko da gado mai girma, ya samu babban rabo. Sannan kuma duk wanda Allah Maɗaukakin sarki yana nufinsa da alheri, zai sauwaka masa fahimtan al'amarin addininsa. Ilimin addininsa shine gaba. Da fatan mun gane, ilimi ya halatta ka nemi kowace ilimi matuƙar ba saɓon Allah ne a cikinta ba. Amma ilimin shari'a, ilimin musulunci, ilimin addini ita ce a gaba, ita ce farko. Al-aqidatu awwalan, at-tauhidu awwalan, awwal wajibin alal abidi ma'rifatul ilahi bitasdidi, sanin Allah kada ayi wasa da shi. Innal wajiba alal muslim, wannan shine sanin Allah. Sannan kuma sai thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, haka aka ce tasihu imanihin nan, ilimin aqida, ilimin tauhidi, ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, shi kuma menene? Ilimin sanin bautan Allah. Daga cikin fa'idoji da za mu ɗauka a karatunmu na yau shine, na ɗaya, fadlul ilmi wal ulama haythu innahum warathatul anbiya, falalan ilimi da malamai ta yadda sun zamto su ne magadan annabawa. Na biyu, innal fiqha fi dini dalilun ala iradati llahi bil abdi khairan. Sannan kuma lalle fahimtar addini, Allah ya fahimtar da mutum addini, dalili ne akan Allah ya nufe shi da alheri. Abu na uku, inna talabal ilmi min asbabi dukhulil janna, lalle tabbas neman ilimi yana daga cikin hanyar shiga aljanna, yana daga cikin sababi. Abu na huɗu, inna min khairi ma yuwarrithuhu al-insan al-ilma an-nafi'a li'anna ajrahu yastamirru lahu ba'da mauti. Lalle yana daga cikin wato abin da mutum zai gadar shine ilimi mai amfani, ka gadar wa mutane, saboda ladansa zai ci gaba da samun ka hatta bayan mutuwanka. Wannan shine abin da ya sawwaka mana game da abin da yake da alaka da falalan ilimi da ma'abota ilimi. Da wannan muke cewa ƴan uwa a dage da neman ilimi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma an umarce shi ya nemi ilimi. Aka ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Aka ce mishi wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangijina ka kara min ilimi. To ya kai ɗan adam, kai asuwa, me ka sani da ba za ka nemi ilimi ba? A dage, kada a yi wasa da addu'o'i da fatan alheri, Allah zai yi maka nasara. Ya kai ɗan uwa, ka tashi da gaske. Ga zamani da muke ciki a yanzu, ilimi ko ta ina, ilimi tashi duk inda kake buƙata za ka samu. Me yasa kake wasa? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.